بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, kamar yadda muka sani, a wannan lokaci da muke rayuwa, muna rayuwa ne a lokaci a kuma zamani wadda muna da imamin wannan zamani din, wadda shine Maulana Sahibul Asr wa Zaman Arwahuna li Turab Muqtamihi. Wanda kamar yadda kuma muka sani, imami yana da haƙƙi akan waɗanda yake jagoranta, kamar yadda wanda ake jagoranta suna da haƙƙi akan imami. Dan haka yanzu abin da yake kan shine mu san menene haƙƙin imami akan, ta yadda zai zama da cewa mun sauke wannan haƙƙi din da Allah madaukakin sarki ya dora mana, ta yadda za mu haɗu da Allah lami lafiya, kamar yadda Bahaushe ke faɗa. To tunda ko haka ne, mataki na farko shine wajibi ne mu san wane ne Imam alaihi salatu wasalam, gwargwadon yadda za mu iya, gwargwadon ƙarfin mu, gwargwadon ɗakan mu. Kamar yadda muka sani, sanin sa a hakikanin sa wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a gare mu. Allah madaukakin sarki shine ya san shi, sai kuma waɗanda suke irin matsayin sa su ne suka san shi sani na hakika. Amma dai mu ba zai yi mu riske shi mu san shi sani na hakika ba, amma kuma ba zai yi a ce mun yi ihmalin wannan ɓangare ba. Kenan dole ne mu san Imam alaihi salatu wassalam gwargwadon iyawan mu. Wannan ko zai wajabta mana mu bincika mu ga cewa wai ta yaya za mu san Imam alaihi salatu wassalam, wanda kamar yadda muka sani, sanin Imam alaihi salatu wassalam yana da alaka da sanin matsayinsa, sanin wane ne shi a wurin Allah madaukakin sarki, sanin falalolinsa da darajojinsa, da kuma bugu da ƙari haƙƙin Imam alaihi salatu wassalam da ke fahimci ishara irin waɗannan isharori wadda ya zo a cikin addu'an da muke karantawa, wadda za mu ga cewa addu'a ne sananniya na ziyaran Imam Sahibul Asr wa Zaman wadda muke karantawa, wadda ziyaran tana cewa a lokacin ziyara mukan faɗi: "Assalamu alayka ya hujjatallah allati la takhfa." Amincin Allah a gare ka ya hujjan Allah da bata buya. "Assalamu alayka ya hujjatallahi ala man fil ard was sama." Amincin Allah a gare ka ya kai hujjan Allah a sama da kuma ƙasa. Muhallin shahidin mu shine wannan: "Assalamu alayka salama man arafaka bima arrafaka bihi Allah." Amincin Allah a gare ka, aminci a gare ka. Amma wani irin aminci? A wani irin aminci? Amincin wanda ya san ka. Wani irin sani? Ya san ka da abun da Allah ya bayyana ka. Dan haka ba kowane irin ba zai yi ka san Imam sani na hakika ba. Dan haka a wannan ziyara din shi yasa za mu ga muna cewa ne aminci a gare ka. Aminci wani iri? "Salama man arafaka bima arrafaka Allah, ma arrafaka bihi Allah." Aminci na wanda ya san ka da abun da Allah ya bayyana ka. To wani ne zai riski Imam, ya fahimci Imam, ya san Imam duba zuwa ga bayani da bayyana wanda Allah madaukakin sarki ya yi masa? Sai imami dan uwansa waɗanda suke irin waɗannan matsayi din. "Wa na'ataka bi ba'dhi nu'utika", ya kuma siffanta ka da wasu daga cikin siffofinka, shi wanda ya san kan kenan, saboda wanda ya san mutum shi zai siffanta shi. "Allati anta ahluha wa fawqaha", wanda waɗannan sifofi din kai ahalin waɗannan sifofi din ne, ka cancanci waɗannan sifofi din, sannan kuma kana ma sama da waɗannan sifofi din. Dan haka za mu fahimta daga nan cewa sanin Imam alaihi salatu wassalam sani na hakika ba aikin mu ba ne, ba za mu iya ba. To amma dai shi yasa ma a wannan ziyara din muke masa sallama, sallama irin sallaman wanda ya san shi sani na hakika yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana shi, sannan kuma ya yi bayani, ya siffanta shi da wasu sifofi waɗanda Imam ya cancanci waɗannan sifofin, sannan kuma ya ma fi waɗannan sifofi. To kenan akwai wasu abubuwa da ba zai taɓa yiwuwa mu da suke so ba, amma dai kuma dole ne, wajibi ne mu san Imam alaihi salatu wasalam, wanda za mu ga waɗannan abubuwa din a cikin ziyarorin da muke yi suna da yawan gaske. To don haka mataki na farko da yake kanmu shine mu san wane ne Imam, mu san darajojin Imam, mu san falalolin Imam, mu san kuma haƙƙin Imam akan mu. Ta yadda za mu ga a babin misali, za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi: "Bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba." Zamu ga cewa wannan ayan tana daga cikin ayoyi wadda suka fito fili suka bayyana wajibcin soyayya da ƙauna da biyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To sannan kuma kamar yadda muka sani shine soyayya yana da ma'anoni mabambanta, tana da ma'anoni mabambanta. Haka nan ƙauna yana da ma'anoni mabambanta, wadda mawaki yana cewa, shahararren waƙa ce, cewa ta yaya zaka ce ka yi iddi'ai ko ka raya cewa kana son Allah alhali kana saba masa? Sannan kenan da soyayyen da kake masa gaskiya ne, da kai abin da yake buƙata daga gare ka. Haka nan kuma za mu ga a cikin ruwayoyi a imma alaihi salam suna bayyana mana cewa zama masoyi ko mai wilaya ba wai shine kawai da baki ba, tunda kamar yadda muka sani ko a rayuwar mu na yau da kullum, mutum ya ce yana son ka ba wai shine yake nuna yana son ka kawai. Ma'ana furcin baki, mutum kawai yana son ka, yana son ka, amma aikinsa bai tabbatar cewa yana son ka ba, to wannan fa aikin banza ne, ba shi da amfani a rayuwar mu na yau da kullum. Bare kuma yaya muke tunanin in ya zama na cewa imamin mu ne muke cewa muke so, muna raya cewa muna ƙarƙashin sa ne, sannan muna zamanin sa ne, amma kuma aikin mu ya kasa tabbatar da cewa eh lalle muna son sa din? Dan haka wannan za mu ga mas'ala ce da ya kamata mu mayar da hankali akan ta, mu ba da ƙoƙari mu fahimce ta da kyau domin mu sauke haƙƙin Imam alaihi salatu wassalam da yake kanmu. Insha Allah ta'ala za mu dakata nan, a karatu na gaba sai ya zama mun dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.